الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. القائل: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وأمير الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ثم أما بعد، إن شاء الله ba da daɗewa ba a wannan rana mai albarka wadda take ranar wato Asabar, 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da wato ranar 30 ga watan 8, hijira 2000, miladiya 2025, muke gabatar da wato kamar abin da ya shafi kamar nasihohi ga 'yan uwanmu matasa dangane da wato falalar Alƙur'ani da kuma wato tasirin Alƙur'ani da kuma wato biyayya ga Alƙur'ani, koyansa, fahimtarsa, sannan kuma da koyar da shi da kuma aiki da shi. Kamar yadda aka ji a wato muƙaddima, faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana faɗa yake cewa: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Wato wannan wani irin littafi ne mai tarin albarka muka saukar da shi, kuna ma jayayya ne akan wato albarka Alƙur'ani. Sannan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa yake cewa: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wato mafiya alkhairi a cikin ku su ne waɗanda suka koyi Alƙur'ani kuma suka koyar da shi. To shi wannan littafi Alƙur'ani mai girma, kamar yadda aka sani, shi Alƙur'anu kalamullahi, Alƙur'anin nan littafin Allah ne. Almunazzalu ala khatimi anbiya'i sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukarwa shugaban annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almanqulu ilaina bitawatur, wanda aka wato aka ciro mana da shi ta hanyar tawaturi, wato gungun masu gaskiya da gungun masu gaskiya har ya zo mana zuwa wannan, wanda almuta'abbad bi tilawatihi, wanda ake bautawa Allah da karanta shi. Karanta shi bauta Allah ne, ibada ne. Almuta'abbad bi tilawatihi, ana bautawa Allah da tilawa Alqur'ani. Sannan Qur'anin nan ya fara da suratul Fatiha kuma ya ƙare da suratul Nas. Sannan ya yi wa Larabawa tahaddi da aqsar suwar, bi ma'ana ya yi musu ƙure in sun isa su zo da sura wadda take gajeriya, amma suka kasa. Wa huwa mu'jizatullahi al-khalida, mu'jizatu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take khalida. To kuma shi wannan Qur'ani, Qur'ani ne wanda Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Littafi ne mai albarka muka saukar, fattabi'uhu, saboda haka ku bi wannan littafin. Abu wannan littafi shine Alqur'ani. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fihi khabaru ma qablakum wa naba'u ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum. Yake cewa shi Alqur'ani littafi ne wanda yake akwai labarin al'ummatai waɗanda suke kafin zuwan, sannan wa khabaru ma ba'dakum, akwai labarin waɗanda suke bayan ku, wa hukmu ma bainakum, sannan akwai hukunce-hukunce, duk wani abu za a tattauna akwai shi a cikin Alƙur'ani. Duk wani hukunce-hukunce da ake nema akwai a cikin Alƙur'ani. Huwa al-faslu laysa bil hazl. Shi Alƙur'ani wato littafi ne wanda yake wato daki daki, muhkamun nasaj, Wato saƙarsa an iya wato hikima a cikin saƙarsa. Za ka samu tun daga Baƙara zuwa Nasu, za ka samu kusan kowace sura in ka ɗauke ta da wannan surar da wannan surar, sai ka samu kowace tana da alaƙa da uwarta. Laisa bil hazl, Qur'ani ba a cikin kuɗe yake ba. La taltabisu bihi al alsuna, harsunan mutane ba sa iya cakuɗewa da Alƙur'ani. Ka zo kana karanta yaren wasu mutane, sannan kana karanta Alƙur'ani, a rasa gane wanne ne Alƙur'ani, wanne ne kalamin mutane. Ba a Ƙur'ani baya wani. Laysa bil hazl wala tanqadi ajaibu. Sannan abubuwan mamakin Alƙur'ani ba sa ƙarewa. Wala yaktharu ala kasratir rad, sannan baya tsufa saboda yawan karantawa, saboda kai bal shi Qur'ani ma, kamar yadda Imam Shatibi yake cewa, wa tardadu yazdadu fihi tajammula, yawan riƙewa Qur'ani wuta, yawan maimaita shi sai ya sa masa kyau. Saboda haka wala tashba'u minhu ulama, malamai kuma ba sa koshi da Alqur'ani. Man qala bihi sadaq, duk wanda ya ce Allah ya ce yayi gaskiya. Wa man amila bihi ujir, duk wanda ya aiki da Alqur'ani ya samu lada. Wa man tamassaka bihi hudiya ila siratin mustaqim, wato duk wanda ya riko da Alqur'ani an shirye shi tafarki madaidaici. Wato Qur'ani shine wanda saki babu kaidi, ka faɗa ƙara faɗa, wanda in aka ce jama'a muna neman siratul mustaqim, ka ce Alqur'an. Jama'a muna neman tafarki madaidaici, ka ce musu Qur'ani. Me hujja? Ubangiji madaukin sarki ya ce, fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Kai riko da wannan abu da muka yi maka wahayi, shine Alqur'ani, kana kan tafarki madaidaici. Saboda haka man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, duk wanda ya ƙyale Alqur'ani saboda girman kai, to Allah sai ya kare garan bayansa. To da wannan wato falaloli na Alqur'ani, wato nake wa ƴan uwana matasa wasiya da ni a audan hamidan, wato bi ma'ana dawowa wadda Allah zai gode da wannan dawowar, shine ar-ruju' ila kitabillah, dawo zuwa wato littafin Allah, mu riƙe Alƙur'ani hannu biyu, mu bar duk wani abu wanda ba shi da asali kuma ba shi da wani tasiri a cikin rayuwarmu, wanda kuma ba zai amfanar da komai, ba zai amfanar da mu komai ba duniya da lahira. Kamar waɗannan abubuwa da ake yi, wato harkar shiriri ta iri-iri, mutane sun kama tafarkai iri-iri na wato abubuwa waɗanda la tuhmadu uqubahu, wanda ba a yi wannan hanyoyin da aka kama ƙarshen ta baya yin kyau. Amma a dawo littafin Allah. Littafin Allah nan shine wato wasiɗa tsakaninka da Allah, shine wato alƙawari tsakaninka da Allah, shine wanda wato Ubangiji maɗaukakin sarki ya saukar da shi kamar wata risala ce ilahiyya izo ila jami'il afrad, wato wani saƙo ne daga Ubangiji maɗaukakin sarki, daga al'arshi ya zo. Ubangiji maɗaukakin sarki ya aiko Jibril da Alƙur'ani zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar gashi nan ga abubuwan da Ubangiji maɗaukakin sarki yake so a yi, yake so a bar su, ga halal ga haram, ba abin da babu Alƙur'ani. Saboda haka a cikin Alƙur'ani duk abin da kake nema za ka samu. Shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku riƙe min wato alƙawari na, ni ma zan cika muku alƙawari. Alƙur'ani nan shine alƙawarin Allah. Saboda haka wajibi ne wato matasa su dawo kan Alƙur'ani, su rungumi Alƙur'ani, su nemi yadda ake koya Alƙur'ani, saboda a dace wato da fauzu bi sa'adati darai, a dace wato da dacewa ta gidaddajin nan guda biyu, duniya ka dace, lahira ka dace. A duniya ka zauna lafiya, ka samu nutsuwa. Wanda yake tare da Alƙur'ani, Allah yana saukan masa da nutsuwa, yana saukan masa da arziki, yana saukan masa da wadata, yana saukan masa da tabbas, yana gusan masa da duk rashin tararrabi.
Wannan hali da ake ciki na ni'yasu, hali wanda na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato an samu kai a cikin wannan hali ne sabida sakin Alƙur'ani. Domin akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man arada dunya fa alaihi bil Qur'an, wa man arada al akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil Qur'an." Duk wanda yake so Allah ya bashi duniya, to ya rungumi Alƙur'ani hannu biyu. Duk wanda yake so Allah ya bashi lahira, to ya riƙe Alƙur'ani hannu biyu. Duk wanda yake so a haɗa masa gaba ɗaya, to ya riƙe Alƙur'ani hannu biyu. Shine man arada dunya fa alaihi bil Qur'an, wa man arada al-akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil Qur'an. Sannan tasirin Alƙur'ani, shi Alƙur'ani kullum kana karanta shi kana ƙara daraja, kamar yadda in aka je aljanna: "Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilata inda akhir ayatin taqra'uha." Wallahi tun kafin a je aljanna, wato gwargwadon ruƙonka da Alƙur'ani, gwargwadon tasliminka da Alƙur'ani, to gwargwadon irin darajar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai maka. Shi yasa da dama waɗanda suke malaman Alƙur'ani za su gane duk wannan abubuwan da nake faɗi. Shine duk wanda yake ya riƙe Alƙur'ani hannu biyu biyu, wato riyawa zai yana son abu sai kaga Allah ya masa. Riyawa kawai, ba sai ka faɗa ba. Domin akwai hadisi kudusi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake faɗa, manzon Allah ya ce, Allah ya ce: "Man shaghalahu alquran wa dhikri an mas'alati, a'taytuhu afdala ma u'tiya as-sa'ili ko u'ti as-sa'ili, au kama qala sallallahu alaihi wasallam." Duk wanda Alqur'ani da zikiri na ya shagalantar da shi, baya ɗaga hannu ya roƙe an mas'alati, baya ɗaga hannu ya ce ya Rab, ya Rab, amma dai kullum yana tare da Alƙur'ani, to in na tashi bashi, zan bashi fiye da waɗanda su kuma ba Ƙur'anin suka shagala da shi ba, su kuma roƙona suka shagala da shi, zan bashi fiye da nasu. Saboda haka afdal, zan bashi fiye ma da nasu. Saboda haka wato kaga shi sa malamin Alƙur'ani, duk wanda yake akan tafarki na Alƙur'ani kullum, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Afdalul a'mali ila Allah al-halul murtahi." Mafifici a cikin ku shine al-halul murtahi, shine wanda da ya kai sauka zai dawo. To saboda haka akwai wanda in suka yi sauka ba sa tsayawa su addu'a, kawai juyawa suke, saboda hammin su dai ay khatamat kamar guda kaza. To saboda haka duk irin wannan za ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke musu duk wata hidima ta su. Saboda haka matasa, kamar yadda nake faɗa cewar a dawo wa Alƙur'ani, duk abin da kake nema a wani waje, a cikin Alƙur'ani akwai fiye da shi. Akwai ɗaukaka, akwai ɗaukakar daraja, akwai nur, akwai haske, akwai shiriya, ba abin da babu a cikin Alƙur'ani. Akwai nutsuwa, akwai sakina, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'inda." Kaga da dalilin Alqur'ani zaka samu nutsuwa, zaka samu mutane a yanzu duk sun ɗimauce, an rasa inda aka sa a gaba, an rasa daga ina aka tsinko da kuma ina za a tafi. Saboda haka in dai mutum ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, to zai samu wannan garaɓasar, illa nazalat alaihim sakina, Allah zai mamaye shi da nutsuwa, wa ghashiyatuhum rahma, zai samu rahama da ladabi a cikin zaman rayuwar nan duniya da lahira, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su kewaye shi. Wato shi yasa duk wasu makarantu na cikin na Alƙur'ani, a sani cewar malamai duk ku sani cewar ana cikin, ana lulluɓe da rahama Allah. Kowace makaranta kullum har a fito a tashi, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa. Saboda haka mu nan mu'assasa mu ƙara gode wa Allah cewar kullum cikin rahama Ubangiji muke, cikin lulluɓe muke da rahama Ubangiji. Wa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika Mala'ikun Ubangiji maɗaukin sarki ma gaba ɗaya a lulluɓe suke. Wa zakarahumullahu fi man inda, Ubangiji maɗaukakin sarki ma zai rinka alfahari da mu a wajen mala'ikunsa. Saboda haka ɗan uwa matasa, a riƙe Alƙur'ani, a dawo kan Alƙur'ani, a rabu da duk wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. Ba hana ka cewar ka je ka yi sana'a ba, ka je ka yi kasuwanci, ko ka je ka yi wato aikin gwamnati iri-iri. Aikin gwamnatin nan, in ma soja, in ma ɗan sanda, in ma custom, in ma immigration, in ma ka zama ɗan siyasa, lallai ka zama ƙaton honorable, ka zama ɗan majalisa na tarayya, ka zama ɗan majalisar jiha, ka zama ciyaman, ka zama gwamna, ka zama shugaban ƙasa, duk abin da ake nema ka zama. Amma kakkamance cewar Alƙur'an huwa al'asl, huwa kullu shay. Alƙur'ani shine asali, shine komai, kuma shine wanda Allah zai tambaye ka akan sa. Saboda haka duk inda zaka shiga ka riƙe Alƙur'ani, ka zamanto kana da wirdul yawmi thabit, kamar yadda kullun ka san sai ka ci abinci, ka ci na safe, ka ci na rana, ka ci na dare, to dole sai ka yi Ƙur'anin safe, Ƙur'anin rana, Ƙur'anin dare. Lallai ka samu muraja'a yawmiya thabita, wanda kana bibiyar Alƙur'ani, wanda shine asalinka, shine abin da Allah zai tambaye ka a kansa. Shi Allah zai ce ka karanta Alƙur'ani, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi, shine Allah zai tambaye ka. Wa'ancan kuma duk abin da zaka je kai kowane ilimi na zamani, ba hana ka ba, ka zama professor, ka riga ƙarshen biyu, amma ka sani cewar wannan kana yin sa ne saboda ka rayu, saboda ka samu abin da zaka ci. Amma shi Alƙur'ani yani rayuwa ce ta ruhi, ruhinka kake ginawa, kake kafawa, abin da zai ƙwace ka a wajen Ubangiji. Saboda haka shi Alƙur'anin nan shine dole, shine tabbas, shine yake da garanti, shine wanda ba shi da tararrabi. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wanda kuma Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alquran huwa hablullahi matin, wato shine igiya Allah wanda take mai ƙarfi, wanda kuma a hadisi, wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa wannan Alƙur'anin yana da wata igiya ce wadda take da gefa guda biyu. Gefe ɗaya Ubangiji maɗaukakin sarki ya riƙe shi, gefe ɗaya kuma ya zuro wa halitta su riƙe shi. Saboda haka in halitta suka riƙe Alƙur'ani, Ubangiji maɗaukakin sarki zai jawo su zuwa aljanna. Shine Malam Rabiu, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa wa tanikal hablu laha jambani min yadina wa min yadir rahmani. Wannan igiya tana da hannaye guda biyu. Wace ce igiya? Menene igiya? Alquran. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya siffanta littafinsa da cewar wata irin igiya ce wadda in aka riƙe ta, ya ce zai ja mu zuwa aljanna. Aljanna ina take? A sama take ko? To saboda haka Allah ya ce ku riƙe, in ku riƙe ta za a janyo ku tafi aljanna. Saboda haka min yadina wa min yadir rahmani, muka yi riko da gefe ɗaya, Ubangiji da mun yi already ya yi riko da gefe ɗaya. Saboda haka duk abin da kake da buƙata ka samu duniya da lahira, Qur'ani ya ishe ka duk wannan alkhairi. Saboda haka Allah ya ba mu riko da Alqur'ani, Allah ya ba mu riko da Alqur'ani, Allah ya sa mu zama cikakken khuddamun Qur'an haqiqatan insha Allah. Da wannan jawabai ne nake sallama saboda lokaci. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.